A yau na zaɓen mana wata ɗabi'a wanda tana da mahimmanci kuma tana da matsayi a cikin al'umma. Wannan ɗabi'a a Larabci za ka iya ce mata izzatun nafs. Izzatun nafs wato mutunta kai, sanin girma, sanin ƙimar kai, wanda shari'a ya hore mu a wurare daban-daban da ya kamata a ce mu san wato ƙimar kanmu, kar mu yi abin da zai zubar mana da mutunci a cikin mutane. Kuma babban abin da ke zubar da mutuncin mutum a idan mutane babu kamar roƙo. Idan kana da ƙima a idan mutum, misali kamar ka ce 100%, ran da ka roƙe shi wani abu za ka sauko, ƙila ka sauka 20, ka zama kana da ƙima ta 80%, ƙila ma ya yi ƙasa da haka. Saboda haka Musulunci ya haramta roƙo don mutum ya wato mutunta kanshi. Bal hatta al'ada waɗanda ma ba su da addini ba su yadda da ƙasƙanci ba. Ɗaya daga cikin masu hikima yana cewa: "La tusqini ma alhayati bi dhillatin, bal fasqini fil izzi ka'sal hanzali." In zaka bar rayu ruwan da zan sha in rayu da ƙasƙanci, to ban yadda da wannan ba. Gara ka shayar da ni ruwan ɗaukaka da matsayi, ko da kuwa wato yana da ɗaci ne, komin ɗacin shi zaka shayar da ni maɗaci, amma zan samu mutunci, zan samu kima. To wannan shine wato abin da shari'a ta yadda da shi. Shari'a ta hana roƙo, ta kuma hana tumasanci da irin waɗannan ɗabi'u marasu kyau. Akwai hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La'an ya akhudha ahadukum hablahu", ɗayanku ya ɗauki igiya, fa ya'ti bi huzmatil hatab, ya tafi daji ya ɗaure, wato ya samu, wato ya yi itace, ya yi kirare, ya ɗaura, ya ɗaure, ya yi kayan icce, ala zahrihi, ya zo da shi akan bayan shi, fa yabi'uha, ya siyar, fa yakufu Allahu biha wajhahu khairul lahu min an yas'ala an-nas atawhu aw mana'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗauki igiya ya tafi daji, ya yi itace, ya yi kayan itace, ya ɗoro a bayan shi, ya siyar, ya kare mutuncin shi, ya kare fuskan shi daga roƙo, ya fi mishi da ya je yana roƙon mutane. A tsahu an mana'u, sun ba shi ko sun hana shi, ko sun ba shi abin ba zai albarka ba, in sun hana shi kuma kimar shi ta zuba, Kuma kaskanci ya ƙaru.
Kaskanci ya ƙaru.